Alhamdulillahi, a wannan shine darasi na biyu a cikin sha'anin sallar matafiya, a tsawon tafiyar da ake wa ƙasaru. A tafiya idan ta kai kilomita nawa ne matafiyi zai iya yin ƙasaru? Malamai suna da maganganu guda uku akan wannan. Magana ta farko suna cewa tafiya idan ta kai ta mil 48 shine za a yi ƙasaru. Masu wannan fatawa akwai Imamu na Malik, akwai Imamu Shafi'i, akwai Imamu Ahmad. Su a mazhabobinsu gaba ɗaya tafiya sai ta kai mil 48 sannan za a yi ƙasaru. A wajen Abu Hanifa shi kuma na cewa tafiya ce ta kwana 3. Idan tafiyar da ake akan raƙumi ta kai ta kwana 3, to sannan za a yi ƙasaru. Masu magana ta uku su kuma suka ce babu adadi, tafiya dai kawai idan mutum zai tafiya to ƙasaru ta kama shi, ma'anan ƙasaru zai yi. Da zarar mutum ya shirya tafiya, komai tsawon tafiyar, komai ƙanƙantan tafiyar, to abu ɗaya kawai zai la'akari da shi shine tafiya ce daga gari zuwa wani gari, yana ansa sunan matafiyi ko mai zuwa unguwa. Domin idan gari komin kusancinsa yana ansa sunan wannan gari ne, wancan gari ne, a haka jama'a suka san shi, za a ɗauki mutum a ce ya yi tafiya, ina wane ya yi tafiya. Fi urfin nasu, kamar da malamai suka ce ga abin da mutane suka sani, za a ce wane ya yi tafiya. To komin kusancin gurin da ya tafi, in dai yana ansa sunan tafiya zai yi ƙasaru. Amma komin girman gari, idan mutane za su ce ya je unguwa, ba za a ce ya yi tafiya ba, to wannan ba za a masa ƙasaru ba. Yanzu mu ɗauka misalin daga nan zuwa daidai. Idan daidai mutum da shi daidai ana cewa ya yi tafiya, ya je wani gari mai suna daidai, kaga yana iya yin ƙasaru. Amma idan mutane ba su ɗauki inda ya tafi ɗin ya tafi wani gari ba ne, ba zai yi ƙasaru ba. Misali yanzu mu ɗauki garin Ibadan. Ga wanda ya san bi hanyar Lagos ya san daga farkon garin Ibadan zuwa ƙarshe za ka tafiyan kilomita sama da 60 a cikin gari ɗaya. To kaga za a ce mutum ya yi tafiya ne, kaga ko ya je unguwa. Saboda haka girman gari idan yana ansa sunan gari ɗaya ne, komin girmansa ba matafi ba ne shi. Amma idan mutum za shi wani gari ne, ya fita daga nasa garin ya tafi wani garin, ana ganin ya yi tafiya, to shi matafiyi ne, ƙasaru tana nan a kan shi. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, kwanakin da mutum zai daina yin ƙasaru. Idan mutum ya yi tafiya, akwai adadin kwanakin da ake ganin ya kamata ya ajiye ƙasaru ya ci gaba da cika sallah. A nan malamai suna da maganganu daban-daban sun kai 11, amma wanda suka fi shahara aka fi sanin su, su ne guda huɗu. Na ɗaya, idan mutum ya yi niyyar zama a garin da ya tafi zai yi kwana 4, to zai cika sallah. Masu wannan fatawa akwai Imamu na Malik, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Suna ganin idan mutum ya je gari zai da niyyar zai yi kwana 4, to da ƙasaru ba zai ƙasaru a garin da ya tafi ba, sai dai ƙasarunsa a kan hanya. Amma da ya isa garin, to ƙasaru ta sauka a kan shi, sai dai ya ci gaba da wato cika sallah. Na biyu suka ce kwana 15. Idan mutum ya yi tafi wani gari da niyyar zai kwana 15, kaga sati biyu cikakku kenan, yana da wannan niyya ɗin, ko da bai kai kwanakin ba, amma niyyarsa ta kwana 15, to da ya shiga garin to ƙasaru ta sauka a kan shi. Shi ma akan hanya ne kawai zai ƙasaru, amma yana shiga garin ƙasaru ta sauka. Masu Fatawa ta uku suka ce kwana 20. Idan mutum ya tafi wani gari da niyyar zai kwana 20, wato kun sati 3 kenan a taƙaice, to saboda haka shi ma kasaru ta faɗi a kan shi, zai kasaru ne idan sallah ta kama shi akan hanya, amma da zarar ya shiga garin kasaru ta sauka a kan shi. Sai masu fatawa na huɗu suka ce babu wani adadin kwanakin da mutum zai yi kasaru, zai yi niyyar kasaru, ya danganta ga niyyar da mutum ya yi kawai. A wani zama yake a garin, yana matsayin matafiyi ne ko yana matsayin bako ne? Wannan shine kadai abin da mutum zai duba, meye matsayinsa, matafiyi ne shi ko bako ne. Za ka yi zuwa gari ka yi kwana 15, sati 2, sati 3, mutane suna ma kallon bako, ashe baka koma ba, ashe kana nan. To ko da garin da aka haife ka ne kuwa, to kana daman ka ci gaba da yin kasaru a iya zaman da ka yi a wannan garin. Amma an ka shiga gari ana siya sanda dawowa, ma'anan garin ku kenan, kai ma gurin zaman ka ne. To wannan kana sa kafa a cikin garin, kasaru ta sauka a kanka. Akan wannan ne Malikiya suke cewa idan da iyalinka a garin, to ka gan da iyali a garin, ai kai ba bako bane kenan. To saboda haka an ba za a kira ka da suna bako ba, to ba za ka yi kasaru ba. In ana ma kallon bako, to za ka ci gaba da kasaru ko kwana nawa za ka yi. Anas ɗan Maliku, Allah ya da shi, yana cewa sun yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi kwana 18 a wata tafiyar, a wata tafiyar sun yi kwana 19, a wata tafiyar sun yi kwana 20, amma Annabi sun sama ƙasar yake yi, saboda suna ansa sunan baƙi ne, ba suna ansa sunan 'yan gari ba ne. Umar radiyallahu anhu ya taɓa zuwa garin Makka, garinsa ne shi ma da aka haife shi, amma ƙasar yake yi idan yana tare da mutane. Saboda haka yana gaya musu cewa su shi fa matafiyi ne. A zamanin sai na Umar ya je garin Azerbaijan, ya yi wata 6, kamar da Imamu Baihaqi da Ahmad suka rawaito, wata 6 ya yi, amma ƙasar yake ba ya cika sallah, saboda sun tafi ne harkan da'awa, harkan jihadi, ba harkan zama ba. To saboda haka idan ba mutum ya zo da niyyar zai zauna ba ne, to ba zai cika sallah ba. Sai dai malamai suka ce idan ya zauna yana garin, baya da wasu hidimomi, yana tare da jama'a, za a tada sallah, to ya bi su, ya yi jam'i tare da su. Kar ya ware kansa gefe ɗaya ya ce ai kun sani matafi ne, su suna cika sallah kuma shi yana yin ƙasar kuma suna tare. Wannan ba daidai ba ne. Idan yana tare da mutane a cikin gari ko a masallaci ko gurin hira, su yi sallah irin sallar gida, ya yi sallah tare da jama'a. Idan yana masaukinsa, to yi ƙasarunsa. Wannan Abdullahi dan Al-Abbas ya fito da Imam Muslim da Nasa'i sun fito da hadithi ma daga Abdullahi dan Al-Abbas, yana ci wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Matafiyi in yana tare da jama'a, yana zaman su, ba hidimomi yake da cewa, ya yi sallah tare da jama'a. Idan yana can a masaukinsa, sallah ta kama shi, sai ya yi sallah irin ta matafiya. Abu na ƙarshe shine ita tafiya ita ce take tantance niyyar abin da mutum zai yi. Da zaran ka ce zan yi tafiya, to sallar ƙasaru ita ce ta shafe ka. Da zaran ka zama mazaunin gida, to sallar gida ita ce ta zama daidai da kai. Ba daidai ba ne wato a ce sai an ɗauko ƙasaru. Ka sa ko masu wannan, ai ban ɗauko niyya ba. Ita ƙasar ba niyya ake mata ba. Ma'anan niyyar tafiya ita ce niyyar ƙasaru.
Allahu akbar.
Yawwa, ba niyyar ta ce daban ba. Akwai kurakuran da waɗansu ke yi, kamar musamman a nan Abuja muna da labarin wasu ma'aikata, mutum za shi ofis, amma idan ya duba distance ɗin, ya duba tsawon tafiyar ya kai mil 48 da ake magana, sai ya ce ai shi ƙasar ta kama shi. Ko kuma yana ganin cin garin Abuja daban ne, Da inda shi ke zaune daban ne. Ba saboda haka a ofis baya bin jam'i, sallarsa yake a ofis, wa shi ɗan ƙasaru ne. Tunda daga Kuba ya taho, ba a cikin gari yake zaune ba. Wannan fatawa ce wanda ya ba ma kansa fatawa kuma ya tsaya ya ƙi tuntuɓan wasu malamai a tattauna fatawar a ga ya yi daidai ko bai daidai ba. Mutane suna ba kansu fatawa kawai su zauna a kai, to wannan kuskure ne. Gari idan yana ansa sunan gari komin girmansa, to gari ɗaya ne, ba a maganan a yi ƙasaru, sai dai a cika sallah. Akan hanya ne kaɗai mutum zai yi ƙasaru idan tafiya ta kama shi wani gari. To muna fatan da wannan a taƙaice yan uwa za su fahimci wato yanda ake yin ƙasaru da yanda ake ɗaukan ƙasaru da yanda ake ajiyewa idan tafiya ta kama. Muna fatan a dinga tuntuɓin malamai, a daina abubuwa da ka, duk abin da mutum bai sani ba. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Allah ya ce duk abin da ba ku sani ba ku tambaya, a gaya muku abun a ilmance a cikin littafi ba da ka ba. Ba a ba da fatawa da ka, ana ba da fatawa ne da hujja. To muna fatan Allah ya shirye da mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Ta sallar ta matafiya. Direba shi ma yana cikin matafiyi koko?
Direba shine cikakken matafi ma ai.
Malam, kamar shi yana da dama ne duk inda ya ga dama ya tsaya.
Eh, ai shi direba ya iya shekara ma shi sallar jami'i ba ta hau kan shi ba ai.
Allahu akbar.
To sai ran da ya koma garinsu inda iyalansu suke. To a nan ne yake mazaunin gida.
Allahu akbar.
Amma duk abin interstate, yana tuka mota interstate daga wannan jiha ya je can ya je can, ko zai wata guda bai dawo gida ba, ƙasar ta kama shi. Sai dai bisa wancan fatawa, in yana gari yana tare da jama'a, yana da lokaci, ba takura zai yi ba, to ne sallah da jama'a, kar yana sallah daban suna nasu daban, saboda musulunci na bukatan haɗin kai.
Allahu
To sai sallah tare da su, amma yana masaukinsa ko yana wajen gyaran motarsa, ba halin ya je masallaci, saboda haka yana yin ƙasarsa.
Allah saka alkhairi.
Amin, amin.
To ita ma juma'a takan samu mutum ya yi ƙasar nata?
Juma'a ita mutum na tafiya, juma'a ta faɗi a kan shi.
Allahu akbar.
Ma'ana kwaɗaitarwa ne saboda muhimmancin juma'a, mutum ya dinga lura da tafiyan da zai, in za ta yiwu ya auna da inda zai samu sallar juma'a.
Allahu.
Wannan yana da abu ne mai kyau, ba wajibi ba ne, amma abu ne mai kyau musulmi ya auna da inda zai samu sallar juma'a. Amma da gangan ya bar juma'a ta faɗi wannan ba daidai ba ne. Abin son samu ya dinga aunawa da yadda zai samu juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yawancin tafiye-tafiyensa ran Alhamis suke tafiya.
Allah.
To wasu malamai suna ganin wannan ya nuna akan a tafi ne domin a samu sallar juma'a. Yanzu wannan zamani da muke ciki na abin hawa, za ka yi tafiya sai ka auna ka gani. Yau juma'a ce da safe za ka je Kano misali, sai ka ji an ce zan samu juma'a a gari kaza ko zan samu juma'a a gari kaza. To wannan abu ne mai kyau a ce musulmi yana ganin girman juma'a, yana hango inda zai tsaya ya sallar juma'a.
Allah.
Amma mota ta ɓaci masa a daji misalin, bai kai gurin ba, to sai a zahar ɗinsa. Kaga juma'a ta faɗi a kan shi.
Allah saka alkhairi.